الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله صلى الله عليه وسلم. A baya an tsaya a darasi na takwas ko?
Na shida ne ko na takwas? Na shida muka tsaya ko?
Na shida, to an tsaya a darasi na shida.
Na shida, eh.
Yanzu kuma za a tashi a darasi na Bakwai.
bakwai.
Mun tsaya a kan inda aka yi magana a kan yankin jumla, ɓangarorin jumla. Muka ce jumla a Larabci abu uku ne ke haɗa ta: ko ta zama suna da suna, ko suna da aiki, ko aiki da suna, ko aiki da fi'ili da suna, ko aiki da harafi da suna. Wannan shi ne abin tubalin da ake gina jumla da su. Tubalin gina jumla dama a Larabci guda uku ne: suna da aiki da harafi. Muka ce kowanne kuma an yi magana a kansa cewa shi har suna shi ne lafazin da yake nuni a kan mutum ko dabba ko tsiro ko wani sandararren abu, bai da alaƙa da zamani, shi baya tafiya da lokaci. Muka ce aiki shi ne wanda yake tafiya da lokaci, wanda za a ce an yi, ana yi, za a yi. Kun ga ya wuce, an yi, ana yi, yanzu ake yin sa, za a yi sai nan gaba. Wannan shi ya ja aka samu rarrabuwar aiki, ake cewa akwai fi'ili madi wanda ya wuce, akwai mudari'i wanda ake, akwai amri wanda za a yi nan gaba. Sai kuma shi harafi wanda bai da ma'ana cikakkiya a kan kansa, sai an haɗa shi da wasu kalmomin a cikin jumla, sai an haɗa shi da suna ko da aiki da suna, sannan zai ba da ma'ana. To malam sai ya mana tamrinai, gwaji, wanda da Turanci ake cewa exercise. Aka ce na ɗaya, iƙra aljumal al'atiyata, ka karanta jumloli masu zuwa. Wa bayyin asma'a, ka bayyana sunayen da allati tadullu ala ashkhasin, wanda suke nuni akan mutane, wallati tadullu ala hayawanin, da wanda take nuni akan dabbobi, wallati tadullu ala nabatin, da wanda take nuni akan tsirrai, wallati tadullu ala jamadin, da wanda take nuni akan sandararren abu. To, na ɗaya aka ce Faridu yajri fi shari, Faridu yana gudu akan titi. Kaga Faridu suna ne, yadullu ala ashkhasin, tunda sunan mutum ne. Fi shari'i, ash-shari'i shi kuma sandararren abu ne, shi ma suna ne, yana nuni akan abu sandararre, wato titi. Sandararren abu shi ne abin da baya ƙaruwa, baya raguwa, yadda yake haka yake, in zai shekara 100 a yadda yake haka yake. Sai na biyu aka ce Aliyu yarkabul himara, Aliyu yana hawa jaki. Kun ga Aliyu suna ne yadullu ala ashkasin, da yake nuni akan mutum. Sai alhimar suna ne wanda yake nuni akan dabba, shine jaki. Ya hatariqul haɗabu, kirare suna ƙonewa. Aka ce alhaɗabu shine ismu jamadin, sunan sandararren abu ne. Ya tasallaqul gilmanul habla, yara suna tsallaka igiya. Nan mun samu suna guda biyu, akwai gilmanu, akwai jabalu. Algilmanu ismu ashkasin ne, sunan mutane ne. Aljabalu kuma jamadin ne, sunan sandararren abu ne. Iftarasa zi'ibu kashaba, kura ta kama rago. Kaga azzi'ibu da alkashabu mun samu sunaye guda biyu wanda yake duk akan abu ɗaya suke magana, shine alhayawanu. Domin azzi'ibu dabba ce, alkashabu ma dabba ne. Sai as-sa'labu ya'kulu dajaja, dila yana cin kaza, kaji. As-sa'labu da addajaju duk abu ɗaya ne, suna ne wanda yake nuni akan dabbobi, ala hayawani. As-sa'labu hayawanun dila, addajaja hayawanun kaji. Sai alkalbu yanamu fil bustani, kare yana bacci a cikin gona. Alkalbu ismun yadullu ala hayawani, suna ne na dabba. Albustanu kuma suna ne na sandararren abu, wato gona. Yuhibbul waladul burtiqala, yaro yana son lemo.
A nan mun samu suna guda biyu amma kala daban-daban. Alwaladu yadullu ala ashkasin, alburtuƙalu kuma yadullu ala nabatin, sunan tsiro ne. Albustaniyu na tara, albustaniyu yajma'ul azhara, mai gona yana tara furanni. Nan mun samu sunaye guda biyu. Albustaniyu yadullu ala ashkasin suna ne wanda yake nuni akan mutane, al'azhara kuma suna ne yadullu ala nabatin. Yasbahu al-auladu fil bahri, yara suna iyo a cikin kogi. Al'auladu da albaharu sunaye ne, mun samu suna guda biyu, sai dai ɗaya ya dullu ala ashkasin shine auladu, ɗaya kuma ya dullu ala jamadin shine ruwa, kogi, sandararren abu ne. Sai alhadidu ya zubu fil nari, ƙarfe yana narkewa a cikin wuta. Mun samu suna guda biyu, alhadidu da annaru. Alhadidu ismun yadullu ala jamadin, ƙarfe sandararren abu ne. Annaru ma ismun ne yadullu ala jamadin, ita ma sandararren abu ne. Almidadu fid dawati, ruwan tawada yana cikin kuntun tawada. Nan ma mun samu sunaye guda biyu, allati tadullu ala jamadin, wanda suke nuni a bisa sandararren abu, shine almidadu ruwan tawada, sai al dawatu kutun tawada. To shi ma wannan yana nuni a bisa sandararren abu. Don haka a wannan exercise ɗin, a wannan tamrinin, wannan gwajin, mun samu suna wanda ya nuni akan mutum, kamar Faridu, kamar Gilmanu, kamar Waladu, kamar Bustani da Auladu. Sannan mun samu suna kala na biyu wanda ya nuni akan dabbobi, kamar himaru, kamar zi'ibu da kashabu, kabashu kai, shi addajadu as-sa'alabu, shi alkalbu. Wannan duk sunaye da suke nuni akan dabbobi. Sannan mun samu su kala ɓangare na huɗu na suna shine annabat, tsirrai. Mun samu alburtuƙalu, mun samu azharu, mun samu lemon zaƙi da furanni. Sannan mun samu wanda yake nuna ala jamadi, wanda yake nuni a bisa sandararren abu. Mun samu ashari'u, titi, mun samu alhaɗabu, kirare, mun samu alhabalu, igiya, mun samu albustanu, gona, mun samu albaharu, kogi, mun samu alhadidu, ƙarfe, mun samu annaru, wuta, mun samu almidadu, ruwan tawada, mun samu addawatu, kuttun tawada. Don haka wannan tamrinin a ciki an haɗe mana gaba ɗaya nau'i guda huɗu da ake da su na suna: sunan mutane, sunan dabbobi, sunan tsirrai, sunan sandararrun abubuwa. Yanzu.